Prince Abinci on the beat.
Labarin rayuwata, ku tsaya ku saurara, ni ne Abiti, yaran nan mai sana'a. Tun ina ɗan ƙarami nake wannan sana'a, a kwana a tashi gashi na girma a cikinta. Akwai ƙalubale a rayuwata da na fuskanta. Ni ne Abiti mai maƙiya sun fi dubu ne ɗari. Na jikina da shi ake haƙar ramin mugunta. Tafiya na tafiya sai na fuskanta, sai na canza abokanai a rayuwata. Masoyana, ku jajanta min dan na wahalta. Na kasance mai haƙuri a cikin al'umma.
Haka ne, Prince Abinci.
A kwana a tashi kuɗi na sun taru. Sun so ne idan mahassada sai dai su mutu.
Na gaba ya gaba, na baya sai labari. Prince Abinci ne, abinci ne, abinci, abinci.
Mun fara waƙa da sunan Allah ya ba mu sa'a, mun gama da sunan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya raba mu da sharrin maƙiya.
Komai ya farko zai ƙarshe. Prince Abinci on the beat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku ingantaccen bayani akan wannan mawaƙi da ya yi wannan waƙa mai suna Labarin Rayuwata. Dai masu kallo da sauraro, idan wannan ya kasance shi ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa. Lallai wannan mawaƙin wani sha'iri ne da ya waƙa ya ce ina da maƙiya sun fi dubu wane ɗari. A daidai wannan lokaci ya haɗu da ƙalubale na rayuwa, mutane suka jujjuya masa baya, ake ta cewa waye maƙiyinsa, waye maƙiyinsa, ya ɗauka kowa. To a daidai wannan lokaci yin wannan waƙa dalilinta sai ya kasance babu wanda ya ficen suna a unguwar da yake a mawaƙan unguwar. To a irin wannan lokaci nake ƙara jan hankulan mutane game da idan mutum ya yi abu a dinga tsayawa a fuskance shi kuma a saurare shi. Shi wannan mawaƙi ya yi waƙan ne a ba bakin komai ba ko kuma da wata mummunar manufa. Ya yi ne kawai waƙa ce, ka san yanayin yadda waƙa take zuwa. Duk abin da ya zo bakinka, in dai abun ba wai wani abu ne da zai ɓata doka ko kuma ya ɓata shari'a ba, za ka aikata shi. Masu kallo da sauraro, a yadda labari ya zo mana, mawaƙin nan wannan waƙa ta kasance ita ce waƙarsa ta farko kuma ta kasance bakandamiya a gurinsa. Shi wa kankin kansa babu waƙar da yake jeji yana so kamar ta. Duba da yanayin yadda kowane mawaƙi ke faro waƙarsa, wani yana faro waƙarsa ne da dalilin yana son wata dalili kuma ita ba ta son sa ko kuma wani abun da ya kama da haka. Mafi yawan da yi waƙa farko, waƙarka ta farko za ta kasance waƙa ce ta wadda kake nuna damuwarka ga wani abu da kake nema kuma baka samu ba, ko kuma wani abu da ka so ya same ka sai ya zille maka ya kuɓuce baka samu. Farko dai a wannan lokacin za mu faɗa muku sunan wannan babban mawaƙi mai suna Prince Abici. Masu sauraro, domin samun cikakken bayani ko labari ko in ce labari a kan wannan babban mawaƙi mai suna Prince Abici, ku ci gaba da bin mu a wannan tasha tamu mai albarka. Ku yi subscribe, kana ku haɗa da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun bidiyon mu ko labaran mu da zarar mun ɗora.
Yassa dole in sara ma dan ka zama gwarzon shekara. Ka fita zakka dan baka da halin yan yaudara. Kai ke sa raina yi sanyi tamkar kankara. Rayuwa in ba kai kamar gaya ne ba miya.
Ke Hassanti Tailoring and Henna Design. Lallai wannan gurin na mata ne, ina mai son a ɗinka mata kaya, ina mai son ya ɗinka wa budurwarsa kaya. Ke Hassanti Tailoring and Henna Design guri ne na 'yan ƙwalisa. Na samari da 'yan mata 'yan ƙwalisa, kowa ya garzayo domin ya gane wa idonsa, kar ku sake a baku labari. Ke Hassanti Tailoring and Henna Design.
Sai an gwada akan san na ƙwarai. Sai kun zo.
Ina son farin cikin ki, ma ki so ni. Allah ne halitta da ba bayani. Ko da tafiya kike, kyau kike, abu ya tabo ni.
Inda za ni zauna.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda za ni zauna.
Kina taɓa ni, kina yawan tsimani, ina kike ne?
To masu kallo da sauraro, idan kuna da buƙatar wannan waƙa full ɗinta, ku je tashar Prince Sabit TV ku yi subscribe, kana ku haɗa da ƙalamar ƙararrawar sanarwa domin ɗaukar wannan waƙa mai.